Sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar Prime Minister domin sanar da ku cewa shugaban gwamnatin ƙasar nan, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ya gana da wata tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Amurka da ke ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da harkokin Afirka. Ita dai wannan tawaga ta jami'an gwamnatin Amurka ta zo nan Nijar ne domin tattaunawa da hukumomin ƙasar nan akan dangantakar da ke akwai tsakanin Nijar da ƙasar ta Amurka. Daga nasu ɓangare, shugabannin asusun nan na ceton ƙasa na ci gaba da karɓar taimako daga hannun jama'a 'yan ƙasa daga wannan wuri zuwa wancan da ke zauwa domin ba da gudunmuwarsu, kamar yadda shugabannin ƙasar nan suka riga suka yi kira ga 'yan Nijar su taimaka wajen gudanar da waɗansu ayyuka na inganta rayuwar jama'a a cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi biyo bayan miƙa taimakon nasu.
Taimakon nan da mun ka kawo nan ga na diaspora ne Ghana, Bojasi, mutanen Bitin Koji da Sayi, su ne sun ka aiko mu kawo taimakon nan, 75 mil.
Yau muna nan da sunan Centre na Formation CFPP don mu kawo gudunmuwarmu bisa zancen kishin ƙasa, kuɗi marara jika 100.
Assalamu alaikum. Lalle farin ciki ne gare mu da kun ji wanda sun ka gabace ni sun faɗi da Turanci kuma da Zabarmanci. Mu tabbata muku abin da ya kawo mu nan shine zumunta kuma da goyon baya na soja sun kai juyin milki tun yau wata 7 ko 8 kenan. To lalle karkarar mu duk da komini komini kowace ta sun ka nasu gudunmawa, gari gari sun kawo gudunmawa. To departement kinan namu uku dama mutum guda ne. Duk departement ke Filingué ne tun azal, tun yana arrondissement. Kenan da an ka rarraba mu, da an ka juyin mulki, mun gane rabe-raben nan bai kai mu ko ina, muka tsaya wuri ɗaya. To ƙungiyar da muka kawo kuma tattalin arziki za ta amfani kowa, za mu buɗe 'yan ƙasa duk gaba ɗaya, ba ƴan Hilinge kaɗai ba, har wanda abin da ya kai har Gingimi muna buɗe mu sa su ciki. Don ƙungiyar tattalin arziki ce. Kuma abin da mun gudunmawar da muka kawo mu ne nan ƴan departement kin nan uku wanda a cikin zama cikin garin Yamai. Ƙauye sun yi nasu déjà sun kawo. Wadda kun ji Udumo da ya faɗi ɗazu, tana yiwa a ce an kai lissafa mun kai miliyan 100 ko wani abu an gaba an kai jimilla. Amma yanzu da mun ka fara, za mu wadanda ba su ba da ba ma mun ma kiransu da babban murya. 'Yan ƙasa duka, ba ƴan Hilinge kaɗai ba, 'yan ƙasa duka da Nijar, ko ina ka fito daga Ayorou har Gingimi, daga Gaya har Iferouane, kowa ya ka tashi gudunmawa a tada ƙasa. Don ƙasa ba ta yiwuwa a ce ana barci a ce a yi ƙasa. Kuma wannan mun tabbatar da goyon bayanmu ga sojojin su ɗauki mulki. Kuma Allah ya ka abin ya yi jagoranci, kuma Allah ya kama.
Kamar yadda kowa yake kawo na ake cewa da ake cewa zancen ƙasa ne, muka kawo mu ma namu don mu kama CNSP a sunan kanton kinmu da aka guru jika 400 muka kawo.
Don ka yau Allah ya gwada mana wannan rana da muka zo nan ga don mu kawo muku gudunmawa a jankin kes, su ma su kawo nasu ƙoƙari cikin wannan tahiya sabo da ƙasarmu ta shiga ciki, tahiya da ta zamanto ta kishin ƙasa. Don ka kowa ya kamata ya sa nashi hannu shine a kes tun daga manyanmu, daga dejanmu har ƙaramin planton har jardinier, kowa ya sa hannu. Shine aka samu aka tattara aka samu miliyan 5 da jika 600. Shine wannan taimakon da mu ma muka kawo cikin sabuwar tahiyar da ƙasarmu ta shiga. Sannan kuma Ita ma Caisse da kanta, a sunan conseil d'administration, a sunan directeur général kinmu, Colonel Major Musa Mamadu Chamugo, da sunan duka agent kin Caisse, shi ma Caisse ta kawo tata gudunmawa miliyon 100 don saboda a taimaka ma waɗanda suke fama cikin daji dare da rana ba su kwana don su kare lahiyarmu, su kare arzikin 'yan ƙasa, su kare lahiyar kowa don ƙasa ta ci gaba. A taimaka musu don su ji daɗin aikinsu, a ba su kayan aiki. Shine don ƙoƙarin da mutanen Caisse suka samu suka yi. Kuma muna tsammanin sauran ma'aikatan ne na gwamnati da sauran wanda suke aiki tsaye da kansu, su ma za su iya su bi hanyar da muka bi, su ma su kawo nasu ƙoƙari don ci gaban ƙasarmu ne. Ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa.
Yau abin da ya kawo mu nan, custom na Niger suka yi concertant kansu, suka yi décidé za su kawo su ma gudunmuwarsu kuma bisa Fonds de solidarité wanda gwamnatinmu ta yanzu ta sa a ƙasar ga a taimaka ma ƙasa. In kuna tuna kwanakin baya dama custom sun yi ƙoƙari sun tattara kuɗi har wajen miliyon 15 wanda suka ba da bisa ga fonds ɗin ga. Don yanzu ba mu gajiya dai da duk aikin da ake ma ƙasa, kuma za a kawo wani sabon fonds da muka kawo kuma ga shi ne 50 millions agents de douane suka ce a tattara a ba da ga wannan fonds. Don muna ba da ƙarhinmu kuma en tout cas bisa duk aiki na ƙasa wanda ya kamata a yi, wanda contribution duk wanda za a yi, custom suna tashi su sa gaba su yi shi kwa.
Kamar yadda watakila kuka riga kuka sani, a kwanakin baya gwamnatin ƙasar nan ta yi wata sanarwa inda ta fito ta ƙayyade farashin shinkafa buhu mai nauyin kilo 25 akan jika 13 da rabi na sefa. To sai dai a cikin kasuwanni ana samun turjiya daga wajen wasu 'yan kasuwan waɗanda ba safai suke amincewa ba su sayar da shinkafa tasu akan wannan farashin da gwamnatin ta ƙayyade. To domin jin dalili, abokin aikin mu Bizu Bubakar ya yi tattaki a kasuwar Habutagi da ke nan birnin Yamai, inda ya tattauna da wani matsakaicin ɗan kasuwa da ke sayar da shinkafa domin jin yadda al'amarin yake daga wajen su.
To wallahi alhamdulillahi, Allah mun gode maka da ka gwada mana wannan wata mai albarka. Muna yi ma Allah godiya kuma ba wani abu da za mu ce alhamdulillahi. Amma kukan da ke gare mu zuwa ga gwamnati da manyan 'yan kasuwanmu, inda dai mu za a ce mu ne demi-gros. Ko za mu je mu ɗauko ga grossiste mu zo mu ba da sari na mu saida ma mutane na wanga quartier zone kin Yantala. To amma yanzu a ciki a taƙaice dai akwai matsaloli gaskiya sosai. Inda matsalolin da ke da kwai, mu gwamnati ya ce 'yan kasuwan nan za su ba mu shinkafa nan a nan Yamai za su iya ba mu ita akan ko 13 150 ne. To jika 13 da dala 30 in suka ba mu, mu saida 13 da rabi. To amma mu yanzu wannan ya buwaye mu, ba mu samu ba. Kenan su ga juna da su da 'yan kasuwan, su kuma 'yan kasuwan su ji tsoron Allah, inda mun gani yanzu a ce yanzu gashi a Maraɗi, Maraɗi da yana da kuɗin transport in ma Maraɗi da nan ba guda ba. Yanzu mun samu Maraɗi da can ana sai da shinkafa, buhun shinkafa, wani ana cewa Alhaji Sabi'u yana sai da buhun shinkafa jika 13 da rabi da dala 50. Su an ce su sai da 13 da rabi, 14, jika 14. Shi cikin prix da gwamnati ya ba da ma, har ma ya rage dala 50 ciki. Lalle akan yanda gwamnati ya ce su ga yanda suka yi aka ce sun tsaida. Gwamnati ya ce za su sun, mutanen gwamnati sun ce mana waɗancan za su ba mu akan 13 da dala 30. Mu yanzu zancen 13 da dala 30 ba mu samu, gashi muna zaune babu kaya. In suna iya su diba su gani, shi gwamnati ya diba su gani, su ba mu ko da akan 13 da dala 50 ne. In sun ba mu haka nan, mu wallahi na tabbatar da za mu saida ta akan 13 da rabi. Inda ba yiwuwa a ce dan mutum guda yana, mutum yana son saƙon shinkafa sai ya tashi ya yi tahiya har can cikin gari ya tai dan ya samu shi akan 13 da rabi ke. Inda in ana biyan luwa na gaskiya, su da za su kawo odan kaya bai kamata ba a ce suna sai da sako guda guda haka. Kenan mu nan da za mu iya ɗauka mu saida mutanen gari masu saida da kilo da abin nan duka wannan, yanzu cikin gari in ka ce kana son saƙon shinkafa ka samu aiki. Dole wai sai su ce sai an zo wajen su. Mu ya kamata a yi a diba a gani yadda ya kamata a ce kowane wani quartier ga wanda yake kula da can, a samu a bashi kayan da gashi ya zo ya saida 13 da rabi. In an zo an sa mutum ya saida fiye da haka, wannan babu matsala.
Inda dai gashi gwamnati ta ba da oda, mutane ga inda aka sawo su, inda muka sawo su akan haka. Ya kamata mu saida akan 13 da rabi kin. To wallahi ni dai shawarar da zani ba da, inda yanzu shi gwamnati ya riga ya tsaida da zancen haka, an tsaida magana. Su 'yan kasuwan nan, manyan 'yan kasuwa, abin da nake nema gare su, alfarmar da muke nema gare su, su yi haƙuri, su dibi Allah, su dibi alfarmar wannan watan, su saida mutane kaya, mu su saida muna akan ko da in 13 da 50 kin ne, in kuma yaya ne, su yi dai su diba su gani yadda za su saida muna, mu samu a ciyar da talaka, talaka in ya zo biɗa abincin shi ya samu. Inda wannan dukiyar da ake gani ana na ana ƙarƙarin tara ta, abu wanda ka tara ka bari ba rabonka ba ne ba. Dan abin da ka ba da sadaka ko abin da ka yi taimako da shi, shi dai ne rabonka.
A can jihar Damagaram kuma, jami'an tsaro na gunduma Gure, bayan sun yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu daga wajen al'umma, sun gudanar da wani binciken kwakwaf da ya ba su damar gano wani tarin makamai a arewacin yankin Tarmit da ke cikin gundumar Tasker. Su dai waɗannan makamai, bayan jami'an tsaron sun tattaro su, sun zo sun kawo su, suka nuna ma shugaban gundumar ta Gure, wanda kuma ya yaba musu, ya jinjina musu dangane da wannan jan aiki da suka yi da ke taimakawa wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wakilin Kasum Muntari ya aiko muna daga can Damagaram.
Ita wannan maɓuya wato ta makamai waɗanda kuma su kasance miyagun makamai ne, jami'an tsaro waɗanda ke kula da kare lafiyar al'umma da kuma dukiyoyin al'umma gabaki ɗaya, a ƙarƙashin inuwar Kwamandan Ali Abdurrahman, kwamandan 'yan groupement na Garde Nationale wato na département 'yan Gure, su ne Allah ya ba husa'ar daƙulo wato waɗannan miyagun kayayyaki a arewacin wato wannan Tarmit cikin département ɗin wato ta Tesker. Wannan gagarumin aiki ya gudana ne da rana tsaka jiya wajen misalin ƙarfe 2 na rana, kuma duk da haka waɗannan jami'an tsaro ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi ƙoƙarin wato kamo waɗannan kayayyaki daban-daban. Kuma tubarkalla an nuna cewar akwai irin namijin ƙoƙarin da suka nuna na ƙwarewa kan aiki, sannan kuma akwai labaru da suka samu daga al'umma tubarkalla maza da mata na wato wannan yanki, alamar da ke tabbatar da cewa al'umma na goyon bayan dumu-dumu waɗannan hukumomi wato na sojojin ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Sojoji domin Ceton Ƙasar nan wato CNSP. Kuma wannan maɓoyar miyagun makamai ta ba da damar sa hannu ga su jami'an tsaron akan wato wata bindiga mai ƙirar RPG 7 da wata bindiga mai ƙirar AK 47, sannan da waɗansu miyagun makamai masu matsayin wato obus masu milimetar 81 da kuma milimetar 60, sannan akwai waɗansu miyagun makaman masu matsayin roquette anti-char, su ma waɗanda aka samu wato guda biyu. Préfet na département ɗin wato Gure ya yi unhwani da wannan dama, kwamandan Halidu Haruna, domin kawo safifiyar guda da sunan gwamnan jihar Damagaram, musamman ma kuma da sunan magabata na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, da firaministan ƙasar mu wato Ali Muhammad Lamine Zeine, domin kawo safifiyar guda da yabo nagari zuwa ga waɗannan wato jami'an tsaro don irin ƙwarewa da suka nuna kan aikin su kuma aikin da suka gudanar da shi cikin tsanaki da kuma fahimtar juna. Ga kaɗan daga cikin abin da préfet na département ɗin Gure ke bayyanawa gurin wannan sabga.
Gare ku hallo, in kuka ga al'umma duka, kowane na ku saurara abin da suke nan suna faɗi. In kuka ji wani ɗan ƙasam, ka a rena labari ko wani iri ne, a saurara da kyau, abin nan taka yiwuwa ya ceci rayuka da yawa. Don saboda wannan abubuwa idan aka hiddo su, wannan fa ana iya halaka mutane da yawa. Allah kaɗai ya san adadin irin wanda ake halakawa. To Ubangiji Allah ya kare mu.
Mu sanar da ku a ƙarshe, wato albarkacin wannan sabga ta nuna ma al'umma irin waɗannan miyagun kayayyaki da aka samu a arewacin Tarmit Tasker, an samu kasancewar magajin gari na commune urbaine wato ta Gure da kuma tubarkalla shika-shikan jami'an tsaro daban-daban wato na wannan yanki.
Duk dai a jihar ta Damagaram, a ranar jiya ne aka fara musabaka ta karatun Alkur'ani mai tsarki a gidan rediyon jihar Damagaram ɗin RGZ. Hakan ya zama al'ada saboda kusan kowace shekara akan shirya irin wannan gasa ta karatun Alkur'ani mai tsarki wadda magabatan jihar ke shiryawa tare da taimakon wasu manya-manyan malamai. Ga rahoton da wakiliyar Hauwa Ali ta aiko daga can RGZ.
Musabaka ta karatun Alkur'ani mai tsarki karo na 16 da gidan rediyon jihar Damagaram yake shiryawa, an fara shi ne tare da fatiya daga wato babban limami na Damagaram, sai kuma jawabi na shugaba na haɗin gwiwar makarantu na addinin Musulunci Na ƙasa Malam Muhammadu da alƙalin alƙalai na wannan musabaka Malam Ɗayyabu Malam Musa, wanda a cikinsu kowanne ya yi bayani bisa kan wannan musabaka, inda suka bayyana cewar za a gudanar da wannan musabaka ne a mustawa daban-daban kamar na izib 2, izib 5, izib 10, izib 15, izib 30 da izib 60, wanda suka yi kira ga dukkan al'ummar jihar Damagaram, birni da karkara, da kowa ya kawo tashi gudunmuwa. Sai daga nashi waje, wakilin Sultan na Damagaram Alhaji Sanusi na Kandare, da sunan mai martaba Sultan na Damagaram, ya sa albarka ga wannan musabaka tare da kira ga kowa da kowa ya sa hannun shi don ganin wannan wato musabaka ta Damagaram ta zamanto madubin dubawa. Daga nashi waje, shugaban gidan rediyon jihar Damagaram Alhaji Kasim Mutari, wanda shine jigo na kirkira ita wannan musabaka shekaru da dama da suka gabata, ya yi barka da zuwa zuwa ga dukkan lokacin wanda suka halarci wannan shagulgula na buɗe wannan musabaka, kahin yake jinjina ma mambobin kwamiti da kuma na alƙalai.
Domin yau kusan in ce duk Damagaram ce ma a cikin wannan ɗakin magana. Ga wakilin gwamnan jiha mai girma magatakarda, ga wakilin mai alfarma Sultan na Damagaram, ga babban limamin Juma'a da manya-manyan malamai da sauran almajirai da shugabannin ma'aikatu daban-daban. Alhamdulillahi, saboda mun yi kira kuma jama'a sun karɓa. Abin da dai muke fata, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkar wato wannan wata, albarkar Alkur'ani, muna fatan a yi wannan abin lafiya a ƙare lafiya.
Daga nashi waje, magatakarda na jihar Damagaram, a yayin da yake kaddamar da wannan sabga ta buɗe musabaka ta gidan rediyon jihar Damagaram, shi ma da sunan gwamnan jihar Damagaram da bai samu damar halartar wannan sabga ba, ya kai godiyar shi zuwa ga wato wakilai na gidan rediyon jihar Damagaram da ma kwamitin shirya wannan musabaka har ma alƙalai.
Ya zama al'ada ne a nan gidan rediyo, an wannan wata ya kama, a tsara wannan musabaka ta karatun Alkur'ani mai girma. A game da wannan aiki na Allah da ake yi, kuma kamar yadda kuka sani, magabatanmu na mulkin soji sun kwatanta lalle lalle suna tare da al'ummar musulmi. Alƙalai, aikinku yana da wahala kamar yadda kowa sani ne, sanin daidai sai Allah, amma abin da ake so a kwatanta adalci.
Mu bayyana muku da cewar magatakarda Haru Mamman ya yi kira zuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar jihar Damagaram, musamman ma malamanmu, na a ci gaba da yin addu'o'i na Allah ya kawo kwanciyar hankali ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Nijar, ganin muna cikin wannan wata mai alfarma, wata na Ramadan.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda Bizo Bubakar zai zo muku da wani sabon shirin.